أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu kuma da sake saduwa a jerin gwano na shirye-shiryenmu game da halaye a cikin shari'ar musulunci. Inda ba ku manta ba, a wannan shiri ne muke kawo muku halaye mabambanta. Wani lokaci mu kawo muku halaye na kirki nagari, wani lokaci kash sai ko mu kawo muku wanda ba su da kyau. Domin me? Domin a nisance su. Fatan Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu ikon siffantuwa da halaye na kirki da kuma nisanta mugayen halaye. Yau ma dai kamar kullum mun zo muku da wata ɗabi'a, duk da cewa wannan ɗabi'a ba mai kyau ba ce. To in mun san ba mai kyau ba ce, to sai mu nisance ta, sai kuma me? Sai kuma mu siffantu da kishiyar wannan ɗabi'a, sai ya zama ita ce mai kyau kenan. Wannan ɗabi'a ita ce munana zato. Munana zato. Lalle munana zato babban laifi ne wanda malamai na musulunci sun saka shi a cikin kaba'ira. Idan aka ce kaba'ira, manya-manyan zunubai waɗanda kawai sallah da me ba su goge su sai tare da tuba. Sai tare da tuba. Munana zato. Me ake ce ma munana zato? Munana zato shine ɗan uwanka ya zama baka yi mashi ko da yaushe kana mashi kallo wanda bai dace ba, kana yi mashi kallo na cewa yana wani abu wanda bai dace ba, baka fata tabbaci, amma kawai dai kai zuciyarka a ko da yaushe tana munana mashi zato, ba ta yi mashi zaton alkhairi, ba ta zaton yi mashi zaton mutumin kirki ba ne. Wannan musulunci ya yi hani akan wannan. Idan muka koma a cikin Alƙur'ani, Allah ya gaya mana, ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ism wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Ya ku wanda kuka yi imani, Allah ke magana, ku nisanci da yawa daga cikin zato. Wato mafi yawan zato Allah maɗaukakin sarki ya muna hani akai. Allah maɗaukakin sarki ya ce saboda inna ba'da dhanni ism, saboda wani ɓangare na zato kuskure ne kuma zunubi ne. Malaman tafsiri suka ce kenan tunda aka ce sashen zato, kenan akwai wani zato wanda na ƙwarai ne, kamar zato ka wa mutum zaton alkhairi, ko kuma ka zargi mutum ka yi mashi mugun zato lokacin da shi kuma bai ɗauki mataki ba ko ya yi wasu abubuwa waɗanda suke sa shakku a kan shi. To ashe kenan ba a hana ka yi zargi duka, amma dai mafi yawa ba a son zargi, musamman mummunan zargi. Zannu bil mu'minina khaira. In za ka zato a ko da yaushe ɗan uwanka ka zata mashi alkhairi, ka ɗauka duk abin da zai yi ka ɗauka alkhairi ne. ‘Yan uwa musulmi, har wa yau hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wadh-dhann, ina jan kunnen ku, ina hana ku da muna na zato. Fa inna dhanna akdhab al-hadis, saboda zato mafi yawa a ƙarshe zai fita ƙarya ba gaskiya ba ne. Kada ka munana ma ɗan uwanka zato. In za ka yi zato, ya Zaton alkhairi. Haka jama'a, dan shi ne magabata, cikin magabata akwai wanda aka hikayanto cewa yake cewa yana ba ɗan uwan shi uzuri fiye da sau 70. In ya ga mutum ya yi wani abu ya ce to ƙila kaza, in ya ga kaza ya ce ƙila ga kaza ke, amma ba zai zarge shi akan wani mugun abu ba. Wanda mugun zato, wanda har wa'anda mata Allah ya gaya mana, innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati lu'inu fid dunya wal akhirah. Wa'annan da suke jifar muminai mata, mutum ya gani mace ta sa hijabi saboda hasada, saboda ƙeta da ƙiyayya da addini, sai ce kai, ai wannan hijabin da suke sa hijabin munafuci ne ko niƙabin munafuci ne, dukkan su yan iska ne, wal iyazu billah, dukkan su matan banza ne, wal iyazu billah. To wannan Allah ya la'ance su tun a nan duniya, kuma gobe alƙiyama Allah ya la'ance su. Me ake ce la'anta? Shine nisantarwa daga rahama Allah. Ashe kenan muna zato ba ƙaramin laifi ba ne jama'a. Ka ba ɗan uwanka uzuri. Idan kana zargi a koda yaushe, kai ma kana cikin matsala. Yi zaton alkhairi da musulmi. Ba kai ka halicce shi ba, da kai da shi dukkan ku bayan Allah ne. Da kai da shi dukkan ku bayan Allah ne. Akwai wata kissa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ke ba sahabban shi, yake cewa mutum ne da shi da ɗan uwan shi a koda yaushe sai ya tashi yana mashi nasiha, baya ɗaukar nasiha, yana kau da kai. Kai da wannan da ke nasiha wa ɗan uwan shi ya fusata ya yi fushi, sai ce wallahi Allah bai gafarta maka. A'a, duk wa'azin da ka yi, kai yanzu kana da matsayin da za ka iya cewa Allah bai gafarta ma wani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce na yi fushi da kai, kai da kake cewa Allah bai ban gafarta ma bawa nan, kai wa zai shiga tsakanina da ni da bawa nan? Don haka na gafarta mishi, kai kuma na yi fushi da kai. Allah ya ce baya son aikin shi wancan. Haka a ko da yaushe mu san abin da muke ciki, mu kyautata zato, sai mu'amala ta tafi tsakaninmu da junanmu, sai ya zama mu so juna yana cikin 'yan uwantaka. Amma muna na zato a ko da yaushe zai zama akwai wani abu tsakaninka da kai da ɗan uwanka. Don haka jama'a, lokacin da muke magana akan muna na zato, kai ma ɗan adam duk abin da zai saka a zarge ka, a munana ma zato, kai ma ka nisance shi. Lokacin da ka nisance shi, na farko ka tsiratar da ɗan uwanka bai zarge ka ba. Na biyu, kai ma ka samu lada na wannan. Saboda lokacin da ɗan uwanka ya zarge ka, in ba haka ba ne ya samu zunubi. To kana son a ce dalilin ka ɗan uwanka ya shiga halaka har ya kai zuwa ga shiga wuta? Ba ka so. Don haka duk wani abu da zai sa ka nisantar da kanka da kada a yi munana ma zato, ka guje shi. Wannan zai kawo mu ga ƙissar wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana a itikafi, sai matar shi, ɗaya daga cikin matar shi, Safiya bint Huyay, ta zo ta ziyarci Annabi, sai suka ɗan yi magana ɗan lokaci. Da ta tashi za ta koma gidanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya raka ta. To ba haske. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin duhu ne yana tafiya tare da ita, sai wasu mutum biyu daga cikin mutanen Ansar suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da matar shi, sai suka yi sauri suka wuce Annabi, saboda sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da matar shi, saboda girmamawa da suke wa Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin haka sai ce ala rislukuma, ala rislukuma, ku dakace ni, ku tsaya, ku tsaya inda kuke, kada ku tafi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusa gare su ya ce wannan da kuke gani Safiya ce matata. Allahu akbar. Suka ce ya Rasulullah, wallahi ba mu zarginka, ba mu zarginka wallahi ya Rasulullah.
Sai ce a'a, in ma ba ku zargina a yanzu, sheɗan da kuke gani yana tafiya majirar dam, duk inda jini ke shiga sheɗan yana iya shiga nan. In ma ba ku zarge ni yanzu ba, yana iya ya kama saƙa muku wani abu, ya riƙa saƙa muku wani abu zuwa gaba, sai ku haɗa ɗaya biyu sai ku zargi mutum. Yana yawan baka zargi mutum ba yanzu, amma zuwa gaba wani abu ya faru sai ka haɗa shi da wancan plus wannan a tara da wannan, a lalle haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙari, ya yi clearing, ya yi ƙoƙari ya bayyana wannan al'amarin dan zuwa gaba ko da wani abu kada shaiɗan ya yi wasa da hankalinsu. Allahu akbar. Annabi ya taimaka musu, ya taimaka ma al'umma, ya karantar da mu, ya nuna mana cewa ashe cikin taimakon da zaka wa ɗan uwanka shine duk abin da zai sa ya zarge ka, ka yi ƙoƙarin kada ka aikata shi. In ma wani abu ya yi, ka yi ƙoƙari ka bayyana mashi, ba don tsoro ba ne. Kada ka ce a ni wallahi ba ruwana, duk mai zargi na ya zarge ni, ni don Allah na yi, ni tsakanina ne da Allah. A tsakaninka ne da Allah, amma kuma da kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ya fi imani, wa ya fi daraja a cikin mutanen shi? To shi ma ya yi gudun zargi nan ga abin da ya faru. Don haka kada ka ce kai baka damu ba. In ma kai baka damu ba, to kana iya jefa ɗan uwanka cikin hatsari. Ni ko na san ba ka son cewa a sanadiyyarka ɗan uwanka ya halaka. Don haka duk abin da zai sa a zarge ka, ka nisance shi. Ta wannan za mu zo ga magana da maganin yadda mutum zai guji zargi. Idan muka koma ayar da muka karanta ta farko, Allah yake cewa ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhanni. Don haka abun farko shine ka nisanci zargin. Zargi baya da kyau, don haka na farko ka nisance shi. Na biyu, Allah ce ijtanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ism wala tajassasu. Na biyu, kada abin da bai shafe ka ba ka riƙa bincike, kada ka yi bincike. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, duk abin da kada ka kama gulma yana cikin abubuwan da ke kawo zargi. Wa'innan in ka bi wannan hanyoyi, bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa min husnil islamil mar tarkuhu ma la ya'ni. Yana cikin kyawun musuluncin mutum ya duk abin da bai dame shi ba kada shi sa kan shi. Don haka wannan bai dame ka ba, ba alaƙar ka ba ce, kada ka shiga, balle har ya kawo zuwa ga ka zargi wani. In ka bi wannan. Na huɗu, har wayo abin da zai maka zai nisantar da kai daga wannan, kai kafin ka zargi wani, ka zargi rayuwa, ka abin nan, ka zargi kanka. Lokacin da kake zargin wani bai yi kaza ba ko wani abin nan, sai ka tuna cewa ai kai ma kana da wasu ɗabi'u waɗanda ba su da kyau. Ko da yaushe malamai suka ce ka riƙa wa kanka bulala. Duk tuna lokacin ka zargi wani, to sai ka tambaye kanka, shin kai mutumin kirki ne 100%? Kana da wasu matsaloli da baka gyara ba ko baka da? Wannan kenan. Na biyar, kamar da muka ce, shi wanda zai guji kai ɗan adam ka guji duk abin da zai sa a zarge ka, kamar da muka kawo kissar Safiya bint Huyay. Kai ma duk abin da zai sa ka je inda za ka zargi wani ka nisance shi. Kada ma ka saka kanka balle har wani abu ya zo na ka zargi ɗan uwanka. Ɗan uwa, kamar da muka faɗa, mun ji ayoyi na Alƙur'ani, mun ji hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan munana zato, mun ji kuma maganar magabata akan munana zato da kuma kyautata zato. Ya kamata mu yi koyi da wannan ɗabi'u, ya kamata su zama izina a gare mu, ya kamata ya zama mataki da hanya ta rayuwa wadda za mu bi sai mu samu sadida a nan duniya da gobe kiyama. Nan za mu dakata, ‘yan uwa musulmi, sai mun haɗu a wata kuma a gaban insha Allah. Fatar Allah ya ba mu ikon siffantuwa da ɗabi'u masu kyau, ya kuma nisantar da mu munanan ɗabi'u. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, Nastaghfiruka wa natubu ilaik.